A gida ɗaya, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka fito falon a tare, sai da ta zaunar da shi tukun ita ma ta zauna. Abba ya ce, "Sannunki Khadija, Allah ya yi miki albarka." Tana murmushi ta ce, "Amin." Malam ya matso kusa da Yaya Mahmud yana mishi tofin wasu addu'o'in. Ya jima yana yi mishi su, kafin ya dubi Abba ya ce, "A gaskiya sihiri ne a jikinsa, duba da yadda idanuwansa suke a buɗe kuma baya gani. Sannan gaskiya dole mu tafi da shi gidana ya zauna mu ga yaya Allah zai yi. Amma ko yanzu ana nufar shi da sharri wallahi, saboda yadda jikinsa ya nuna bushewar ruwan maganin. Na gane ne ta hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abba ya faɗa cikin damuwa. Yaya Mahmud kuwa bai san wani jaye-jaye ba, shi dai ya ɗauka ciwonsa daga Allah ne. Abba ya ce, "To shikenan, na gode ƙwarai malam. Zuwa anjima za mu zo tare da shi a gidan naka. Amma iyalinsa fa?" "Muna tare Abba." Daga malam har Abba sai da suka yi murmushi. Malam yana murmushi ya ce, "Babu damuwa ai, ni ma iyalin tawa guda ce. Akwai ɗaki, zan yi kaye-kaye sai su zauna zuwa sati ɗaya mu gani insha Allah." Abba ya ce, "To shikenan, na gode." Sallama suka yi, Malam da Abba suka fita. Yaya Mahmud kuwa ba don ransa ya so ba zai amince a tafin, sai dai kawai saboda mahaifinsa baya son musu ko jayayya da shi ne. Kallonsa Khadija ta yi, ta ga yayi tagumi ya dafa kansa. Tashi ta yi a nutse ta nufi kusa da shi ta zauna. Jikinta da nashi na gugar juna. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, menene na ga kayi tagumi?" Ta faɗa tana saka hannunta ta janye mishi hannunsa. Lalubo ta yayi, ta dawo saman cinyarsa ya rungume ta. Cikin wani yanayi ya ce, "Bana son zuwa gidan malamin ne Mai Khadi. Bana son jaye-jaye, har a zo ana zargin wani. Na yi imani babu mahaluƙin da ya isa ya min abin da Allah bai min ba." A hankali ta ce, "Haka ne yaya, amma mu yi haƙuri mu je can ɗin. Ba a san inda ake dacewa ba. Ina ji a jikina ta sanadinsa za ka warke insha Allahu. Ba za mu dawo gidan nan ba sai ka warke." Yana murmushi ya ce, "A ranar zan baki ajiyar baby kuwa." "Hmm, yaya, wani irin baby kuma?" Ta faɗa saboda har ga Allah bata gane me yake nufi ba. "Mai Khadi kenan. Baby na cikin ciki mana, da mata da miji ke haifarsa." Tsit ta yi saboda kunya, sai ma ƙoƙarin guduwa da ta yi. Ya yi saurin riƙo ta yana cewa, "Zan cire miki wannan kunyar Mai Khadi," ya faɗa yana laluben cute face nata. Janye kanta ta yi tana mishi cakulkuli. Hakan ya sa yayi saurin sakinta yana dariya. Ita ma dariyar take yi tana cewa, "Yi, na yi maki wayo." Kafin ya ce wani abu, Hajiya ta murɗe ƙofar ta shigo da sallama. Da sauri Khadija ta daina dariyar, sai ma faɗuwar gaba da ta riƙa yi. Yaya Mahmud ne ya amsa sallamar cikin fargaba, saboda ya san sai ta ɓata wa Khadija rai. Zama ta yi kan kujera. Khadija ta yi saurin dukawa ta ce, "Hajiya, ina wuni?" "Lafiya ƙalau," ta amsa a taƙaice. Hakan ya sa Khadija barin falon ta wuce waje kawai. Hajiya ta fashe da kuka, ta shiga sanar mishi abin da Hajiya Rabi da Khairat suka mata. Wani farin ciki sosai ya ji da hakan da ya faru, ko don saboda gujewa auren Khairat ɗin, amma bai ji daɗin da suka zama sanadin zubar hawayen mahaifiyarsa ba. Bai dai nuna ya ji daɗin abin da suka yi ba, sai ma nuna haushi ya yi. Hajiya ta ce, "Babu damuwa, ka bar ni da su. Yanzun Alhaji ya same ni da zancen zuwa dare za ku tafi gidan malam ko?" Yaya Mahmud ya ce, "Eh Hajiya." Ta ce, "Ku shirya komai da komai da kuke buƙata. Bayan sallar isha'i Alhaji da Nura za su kai ku. Suna ma can ana gyara muku ɗakin da za ku sauka." Da to ya amsa, a ransa yana jin daɗin Hajiya ta fara saduda, tunda bata kyara Khadija ba. Tashi tsaye ta yi ta ce, "Na wuce ciki ni." Ya ce, "To." Ta fita. Khadija na hangen wucewarta ta nufo falon. Yana nan a zaune inda ta bar shi. Amsa sallamar ta yayi yana tashi tsaye. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Zo nan Khadija." Babu musu ta matso kusa da shi tana miƙo mishi hannunta. Kama hannun yayi ya kai bakinsa ya sumbata. Kafin ya ce, "Ban ji yana ƙamshin lalle ba. Me yasa baki yi ba ne ba?" "Yaya, tun bayan na biki ban sake ba.
Ko kana so na dinga yi ne? Ina so Khadija, amma yanzu ko an miki babu amfani tunda ba gani zan yi ba. Wani irin tausayi ta ji ya bata sosai. Bata yi aune ba ta ji ya rungumo ta ta baya a jikinsa, yana sakin ajiyar zuciya haɗe da sunsunar wuyanta zuwa fuskarta, yana ta faman lalubar mata jiki. Ita kuwa uwar 'yan tsoro tana ta zare ido saboda tsigar jikinta ta tashi. Riƙe mishi hannuwa tayi cikin sarƙewar murya tace, "Yaya, an kusa fa magarib, kar a kira fa. Kin iya wayo ko?" Ya faɗa yana goga mata lallausan sajensa a baby face nata. Ta lumshe ido, murya can ciki ya ce, "Muje ki shirya mana kayan mu to." Da sauri ta bar jikinsa ta kama hannunsa suka wuce bedroom ɗinsa. Ɓangaren Hajiya Rabi da Khairat kuwa suna a mota. Khairat ta dubi Hajiya Rabi tace, "Kin ga mama, tun daga Jamil da ba mu fi one month da haɗuwa ba, gara na fitar da shi kawai, tunda ko jiya ya ce min shi fa da gaske yake yi, yaushe zai turo magabatansa. To saboda Yaya Mahmud sai na ce mishi zan yi tunani." Baki washe Mama Rabi ta ce, "Shine wanda ya miki shopping jiya?" Khairat ta ce, "Eh, shine mama." Mama ta ce, "Kai, alhamdulillah, na ji daɗi sosai wallahi. Za su ga kin auri ɗan gidan masu dashi. Ki ce ya turo wallahi, tunda da gaske yake yi. Insha Allah sai su Yaya Hakima sun ji haushi aka tashi yin bikinki. Tana goranta miki. Ɗanta bai ce yana son ki ba, to ga wani daga Allah." Khairat sai smile take yi da Farida ido. Har suka iso gida, sai ga kiran Jamil ya shigo a wayarta. Ta ɗauka tana kashe murya, suka nufi cikin gida tare. Tafe suke a cikin soron gidan Malam na Allah. Khadija na riƙe da hannun Yaya Mahmud sun jero suna tafiya, yayin da Abba da Nura ke bayan su ɗauke da trolley ɗinsu. Kai tsaye cikin gidan suka shiga. Malam na tsakar gida ya amsa sallamar su yana cewa su shiga ɗakin su. Babu musu suka wuce ciki. Matar Malam Inna Yalwa da ƴarta Sadiya suka shigo suka gaida su Abba da Yaya Mahmud. Gaba ɗaya sai Khadija ta ji zafin yadda Sadiya ta kafe Yaya Mahmud da ido tana kallo, har da cewa mamanta ina wannan ne marar lafiyar? Kasancewar an kawo NEPA da haske ɗakin. Duk aka mata banza. Hakan yasa ta fice daga ɗakin. Malam ya shigo suka sake magana da Abba, kafin shi ma Nura suka tattauna sosai da Yaya Mahmud kafin suka musu sallama suka tafi. Khadija ta ƙare wa ɗakin kallo. Bayan katifar da suke zaune a kai, sai kafet da toilet a ɗakin, sai ƙofar mai net ce da labulaye, sai trolley ɗin kayansu. Wani imani da tsoron Allah Khadija ta sake ji, saboda bata taɓa zaton wai ita da Yaya Mahmud za su rayu a haka ba. "Kin yi shiru Khadija, lafiya dai ko?" Ya faɗa cikin damuwa. Da sauri ta ce, "La yaya, babu komai. Kaga ƙarfe 9 na dare ya wuce, mu je ka kwanta, tunda dama kayi wanka a gida ko?" "To my Khadi," ya faɗa yana tashi tsaye. Hakan yasa ta tashi ita ma ta taimaka mishi ya cire kayan jikinsa. Daga shi sai boxers da vest. Ya kwanta kan katifar yana cewa, "Ki zo mu kwanta ki shafa mun maganin da malam ya ce." Da to ta amsa mishi. Bayan ta saka kayan bacci kafin ta hau kan katifar, a hankali ta fara ƙoƙarin shafa mishi maganin a duka jikinsa, sai da ma ta cire mishi vest ɗin. Sai dai fa ita har yanzu tsoron ganinsa haka take yi, duk da ta san bai ganinta, yayin da shi kuma yana yin ta da motsinta ya tabbatar mishi da akwai sauran lokaci kafin ta sake da shi sosai. Duk da babu laifi daga jiya zuwa yau ta saki jiki da shi. Bayan ta gama yana kwance rigingine, ta musu addu'a ta kwanta nesa da shi. A hankali ya fara lalubanta, hakan yasa ta juyo da sauri. Murginowa yayi saitinta yana cewa, "Kina ina?" "Yaya, gani fa a kusa da kai." Hannunta ya kama ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. A hankali ya fara shafar ta daga ƙirjinta zuwa bayanta. Ya fara ƙoƙarin haɗa bakinsu. Da sauri ta janye kanta tana cewa, "Don Allah yaya, kayi haƙuri mu kwanta." Banza ya mata ya fara romancing ɗinta a zazzafe, sai ma ya murgino ta ya dawo samanta ya haɗa bakinsu guri ɗaya. Rigar baccinta da ya raba ta da ita ya saka ta janye bakinta ta saki kuka. Ga nishin da take yi saboda ya mata nauyi sosai. Ɗaga ta yayi ya kwanta gefenta, bai ce komai ba yana maida numfashi. Sun kai kusan 5 minutes a haka sai.
Sai ma ya juya mata baya saboda bai ji daɗin yadda take nuna mishi tsoro haka ba. Ita kuwa rigar baccinta ta maida ta kwanta. Sai dai ta kasa bacci saboda tana ganin fushi yayi da ita. A hankali ta ce, "Yaya." Banza ya mata yana jinta. Bata san lokacin da ta murgino ta kwanta a saman ƙirjinsa ba. Ta saki kukan shagwaɓa. Rintsa idanuwansa yayi saboda jin na shanunta ya daki ƙirjinsa. A cikin wani yanayi ya ce, "Menene kike kuka? Ai na daina miki abin da ba kya so ko?" Cikin marairaicewa ta ce, "Amma yaya, a gidan mutane fa muke, kuma na ga kayi fushi da ni." "Ban yi fushi da ke ba my Khadi. Ko da nan gaba kin min laifi da baya duk na yafe miki, saboda bana so Allah ya yi fushi da ke. Maganar muna a gidan mutane bata taso ba, tunda ba wani abu zan miki ba. Romancing ma kina nuna tsoro, balle kuma want." Da sauri ta saka tafin hannunta ta rufe mishi baki. Ya kuwa gartsa mata cizo. Ta saki ƙaramar ƙara tana yarfa hannunta haɗe da cewa, "Allah sai na rama nima." Murmushi yayi ya ce, "Ki dai rame yarinya." Jikinsa ta haye sosai tana ƙoƙarin kama mishi hannu ta rama, amma ya ƙi bari, sai haki take yi da nishi. Khadija kuwa duk yanda ta so ta rama kasawa ta yi, saboda kokawa suka dinga yi kan katifar. Daga ƙarshe ta saki kukan shagwaɓa tana dukansa a ƙirji. Yana murmushi ya ce, "Wata yarinya dai. Yarinya dai raguwa ce, in ta tanka min sai ta ji jiki a gurina." Sarai ta san da ita yake, sai ta share shi ta gyara kwanciyarta a ƙirjinsa har bacci yayi awon gaba da su. Da asuba da taimakon Malam Yaya Mahmud suka tafi masjid. Bayan sun dawo ya samu Khadija na ta azkar nata. Tashi tsaye ta yi a hankali tana cewa, "Yaya, har ka dawo ne?" "Eh Khadija, yanzun ma zan yi karatun Alƙur'ani mai girma ne." Da to ta amsa tana kama hannunsa. Ta zauna kusa da shi inda take zaune ta tashi. Zama ta yi kusa da shi tana cewa, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya lau Mrs. Mahmud. Ya hidima da haƙuri da ni?" Yaya, in baka yi zolaya ba baka jin daɗi. Yanzu zaka fara karatun ko?" Yana sakin guntun murmushi ya ce, "Me yi don Allah baya so ana faɗa. Allah ya yi miki albarka ya bar mu tare." Tana murmushi ta ce, "Amin yaya." Sun jima a nan suna karatun Alƙur'ani mai girma har sai da rana ta fito tukunna suka yi addu'o'insu suka tashi daga kan prayer mat ɗin. Gefen katifar ta zaunar da shi. Yana cewa, "Khadija, kira min Hajiya ta waya, in ya shiga ki bani na gaishe ta." Kafin ta ce wani abu, Sa'adiya ta turo ƙofar net ɗin ta shigo ɗakin. Babu ko knocking. A kulle Khadija ke kallon ta bata ce komai ba. Sai Yaya Mahmud ne ya amsa sallamarta. Ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau. Ya jikinka?" Ya ce, "Alhamdulillah." Kallon Khadija ta yi ta ce, "Inna ta ce ko akwai abin da kuke buƙata?" Fuska babu walwala Khadija ta ce, "A'a." Kallon Yaya Mahmud Sa'adiya ta yi ta ce, "Don Allah ya sunanka? Wallahi kana da kyau." "Sa'adiya, Sa'adiya," Inna ta ƙwala mata kira. Yayin da Yaya Mahmud ya yi murmushi kawai. Khadija ta ja tsaki haɗe da cewa, "Me ke damun ki na dole sai kin san sunansa? To mijin wata ne nan da kike gani." Tana faɗin hakan ta ja tsaki ta wuce toilet. Uffan Yaya Mahmud bai ce ba, sai ma juya baya da yayi. Hakan ya sa Sa'adiya fita saboda kiran da Inna ke mata. Amma ta ayyana a ranta sai ta ji sunansa. Ƙarar rufe ƙofar ya saka ya gane ta fice. Ya saki wani kalar smile saboda jin daɗin yanzu ya san yana da gurbi a cikin zuciyar Khadija. Duk da yana makaho, hakan bai sa ta nuna bata kishinsa ba. Kai gaskiya yana alfahari da ita. Motsin fitowarta ya dawo da shi tunaninsa. A hankali ya ce, "My Khadi, zo nan." Turo baki ta yi ta ce, "Na zo ka kuma cizo na?" Bai san lokacin da ya saki dariyar da fararen haƙoransa suka bayyana ba. Ya ce, "Ai baki min abin da zan cije kin ba ko? Ki zo mana in ba tsoro ba." "Hmm," ta faɗa tana kallonsa. Ya mata mugun kyau. Wani zafi ta ji a ranta da ta tuna kalaman Sa'adiya. Bata san lokacin da ta ce, "Ni dai gaskiya bana son wannan yarinyar mai zubin maza kana mata magana ba. Ko da ita ta maka zan bata amsa." "Me kika ce? Maimaita min, ban ji ba." Shiru kuma ta yi, a ranta ta ce, kar fa ya ga ko na raina shi saboda na san shi da son girma.
Yana dariyar maganar ta, wai mai zubin maza. Maikadi, ki daina kishi da yarinyar da ba wani natsuwa da wayo ne da ita ba sai yarinta. Ko Hafsat ta girme ta. Bana so kina gaya mata magana. Kin ga a gidansu muka zo. Kuma za ta iya yiwuwa ko iyayenta in sun lura ba za su ji daɗi ba. Amma kar ki damu da kishi da ita. Matan da suka fita sun ce mijinki suke so, bai kula su ba sai ita. Saboda haka ke ce kawai matar mijinki.